Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hajiya Hauwa kallon ledar da Safwan ya jefar ta yi, sannan kuma ta tuna ai da a hannun Binafa ta gani. Miƙa hannu ta ta ɗauki ledar ta buɗe don ta ga ko mene ne. A firgice ta yarda ledar tana kallon Kande ta ce, "Wallahi ita ce, ita ce wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Hauwa." Kasa ƙarasawa ta yi, ji kake tim ta faɗi ƙasa sumammiya. Kande ɗaura hannu ta yi a ka ta ƙwalla ihu, tuni ma'aikatan gidan suka bayyana. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauke ta sai cikin motar aka yi hospital da ita. Tun da Binafa ta je tasha ta ga su Baffa har sun shiga mota sun yi ciniki, ita kaɗai kawai ake jira. Tana zuwa ta shiga suka tada sai garin Bauchi. Sosai Binafa take jin kewar Kano, duk da har yanzu Baffa bai san kuɗin hannunta an karɓe ba, kuma ko da wasa ba ta taɓa sanar da su ba. Wayarta ta kafe da idanu ganin yanzu babu sim. Baffa ya amshe wayar ya cire sim ɗinta ya yar. Hakan da ya yi mata ko kaɗan ba ta ji daɗi ba, sai dai babu yanda za ta yi da shi, ga shi ba ta san inda za ta samu lambar Safwan ba. Su ringa gaisawa. Sosai abin da Baffa ya yi mata ta ji haushi, shi ya sa ko kaɗan ta ƙi magana a cikin motar. Safwan kuwa har dare yana neman Binafa, babu ita babu dalilinta. Kasa jurewa ya yi sai da ya zub da hawaye saboda yadda zuciyarsa ke masa zafin gaske. Wayarsa ya ɗauka ya kira Ahmad ya sanar da shi inda yake don ya zo ya tafi da shi, don ba zai iya tuƙi ba saboda tashin hankalin da ke ɗawainiya da shi. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Ahmad ya zo. Ganin yanayin Safwan ya sa shi ruɗewa tare da tambayarsa ko lafiya. Kasa ba shi amsa ya yi, ya ce, "Ka kai ni gida kawai." Ba musu ya shiga ya tada motar suka nufi gidan su Mahmud. A lokacin har an sallamo Hajiya Hauwa, kowa yana falo an zauna jugum-jugum ana jimamin abin da ya faru. Safwan yana shigowa ya ga gabaki ɗayansu har ta mahaifinsa da mahaifiyarsa. Da ƙyar ya samu ya zauna yana tangaɗi. Ahmad ganin kamar duka family ne ya sa shi ba shi key ɗin motarsa. Ya juya zai fita. Safwan ne ya riƙe mishi hannu ya ce, "Zauna kawai." Ba musu ya samu waje ya zauna. Kowa kallon Safwan yake, ana son a ji mai zai ce. Lumshe idanu ya yi sai ga hawaye. Mahmud ne ya zo kusa da shi ya dafa shi. Ya ce, "Be a man mana, kai mana bayani, ka ganta?" Girgiza kanshi ya ce, "Ban ganta ba. Hasali ma ni ban san garin da suka dosa ba. Kuma na kira lambarta a kashe." Shiru Alhaji Modibbo ya yi yayin da Alhaji Lukman ya ce, "Tabbas ba za mu ƙyale mutanen nan ba wallahi. Dole mu haɗa su da hukuma." Murmushin takaici Safwan ya yi ya ce, "Abba, ai an fi shekara 3 hukuma na neman su ruwa a jallo. Ko ni abin da ya haɗa ni da su kenan." Kowa shiru ya zuba ma Safwan idanu jin abin da yake faɗa. Safwan ne ya ƙarfin halin faɗin, "Ahmad, kai musu bayani akan Binafa." Ahmad kallon shi ya yi cikin rashin fahimta ya ce, "Wata Binafar?" Lumshe ido ya ce, "Binafar Baffa da Inno. Binafa ba 'yarsu ba ce." Duk abin da ya faru tsakanin su Baffa da family ɗin Alhaji Modibbo sai da Safwan ya kwashe ya faɗa wa Ahmad. A ciki kuwa har da alƙawarin auren Binafa da Safwan. Wata zufa ce ke tsattsafo wa Ahmad yayin da tashin hankali ya ziyarce sa jin an ma Safwan alƙawarin auren Binafa. Nutsuwa ya tattaro ya lumshe idanu sannan ya fara labarta masu tun daga farko har ƙarshe. Gabaki ɗaya falon salati aka hau yi yayin da Hajiya Hauwa ta fashe da kuka. A ce kamar Binafa ce ta yi aure aƙalla zai kai 10 saboda wata manufa tasu. Kuka sosai take yayin da gabaki ɗaya hankulan kowa ya tashi. Ahmad kuwa kasa faɗa musu gaskiya ya yi ta inda za a sami Binafa cikin sauƙi saboda kwalin wayarta da ke hannunsa. Haka kawai ya ji ba zai iya faɗan inda suke a yanzun ba har sai ya dasa wa Binafa zazzafar soyayyarsa. Ahmad kallon Hajiya Hauwa ya cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Ina da hanyar." Ahmad kallon Hajiya Hauwa ya cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Ina da hanyar da za a ganta cikin sauƙi." Gabaki ɗaya tsayawa suka yi cak jin abin da Ahmad ya ce.
Limshe idanu ya yi ya ce ƙwarai kuwa, domin ta hanyar nan ne na same ta cikin sauƙi. Alhaji Lukman ne ya ce ko za ka yi mana ƙarin bayani? Kallon Safwan ya yi sannan ya kalli Hajiya Hauwa ya ce a yau idan kuna da buƙatar ‘yarku za ku ganta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, dole a bi abin a sannu. Ni jikina ya bani Baffa ba haka suka bar Binafa ba. Shiru aka yi ana sauraron sa, miƙewa ya ce ina zuwa. Ɗakin su Mahmud ya nufa, kasancewar kayan shi na can. Kwalin wayar ya ɗauko ya miƙa ma Alhaji Modibbo ya ce da wannan wayar take amfani. Wannan kwalin wayar ne yanzu za a iya yin tracing wayar don a san inda take. Gaba ɗayansu babu wanda bai yi ajiyar zuciya ba, Hajiya Hauwa kuwa saboda farin ciki kasa magana ma ta yi. Sai kallo kawai da ta bi Ahmad da shi tana mishi murmushi. Safwan kuwa damƙar hannunsa ya yi da ƙarfi. Ahmad yana juyowa ya kalle sa ya mishi murmushi tare da jinjina mai. Alhaji Lukman ne ya amshi kwalin wayar yayin da taron ya watse kowa zuciyarsa wasai. Ahmad da Safwan ma fitowa suka yi wajen balcony. Safwan kallon Ahmad ya ce abokina, ban da bakin da zan gode maka, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Murmushi kawai Ahmad ya zuciyarsa sam babu daɗi, ya san in har Binafa ta dawo familinta to tabbas ko kallo bai ishe ta ba saboda yadda ya san tana son Safwan so mai zafi. Kallon Safwan ya yi ya ce abokina, saboda kai na hakan, domin kuwa tun muna secondary school kake yawan yi min maganar Binafa. In baka mallake ta ba, kai a tunaninka wa za ka mallaka? Ya ƙarashe faɗa cikin ɗacin rai tare da haɗiye wata saliva da ƙyar daga maƙogwaronsa. Safwan dafa shi ya ce ba zan manta da kai ba abokin ƙwarai. Tabbas kai aboki ne na gari. Hmm, kawai Ahmad ya ce. Yayin da ya juya ya nufi ɗakin Mahmud ya ɗauko trolley ɗinsa. Kallon Safwan ne ya ce yau fa zan wuce saboda wani uzuri ne ya taso min. Cikin gaggawa. Safwan cike da rashin jin daɗin kalamansa ya ce kamar yaya, ba fa yau muka yi da kai za ka tafi ba. Yaƙe ya yi mishi ya ce na sani, na faɗa maka uzurina. Safwan ya ce to ya maganar case ɗin Binafa? Murmushi Ahmad ya ce in ta dawo gida ka kira ni, ka kira ni kawai. Inda ya yi parking ɗin motarsa ya nufa tare da buɗe boot ya saka trolley ɗinsa. Zuciyarsa sam babu daɗi. Waigowa ya ga Safwan yana nan inda ya bar shi tsaye, murmushi ya mishi ya ce ka kular min da kanka. Bai jira cewarsa ba. Ya tada motarsa yayin da gate man ya wangale mishi gate ya fita daga cikin gidan. Zuciyarsa sam babu daɗi. Tunda Alhaji Lukman ya fita ya samu aka yi mai bincike akan inda su Binafa suke. Ya sa hankalin shi kwanciya. Da farin ciki ya shigo gidan yayin da Safwan ya bi bayan shi cike da ɗokin jin abin da zai ce. Sai da aka kira mishi ‘ya'yansa sannan ya sanar da su duk abin da ya faru. Nan ya ce yau za su tafi. Alhaji Modibbo ne ya dakatar da shi ya ce a bari sai zuwa gobe. Sannan ba za mu tafi mu kaɗai ba, dole sai mun tafi da hukuma. Safwan ne ya ce babu damuwa. Idan za mu wuce zan kira Ahmad sai in ce mu haɗu ta can. Kowa sai da ya yi na'am da maganar yayin da Hajiya Hauwa farin ciki ya cika zuciyarta. Bayan kowa ya watse ta zauna ta fara tunanin yadda abin nan ya faru shekarun baya masu yawa. Tuna baya, mafarin cakwakiyar. Gabaki ɗaya gidan Alhaji Modibbo a ruɗe yake, musamman Alhaji Modibbo da yake ganin gab yake da rasa matarsa kuma uwar ‘ya'yansa. Yayin da kaf yaranta hankalinsu a tashe yake ganin wannan karan haka Safwan shi ma gabaki ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ganin yadda kusan kullum sai Momi ta ce abin da za ta haifa in har mace ce to ta zama tashi. Kasancewar Allah bai taɓa ba ta ‘ya mace ba. Kowa kuka yake yi, Alhaji Modibbo ne kawai ke dauriya. Da ƙyar aka samu aka fitar da ita aka saka ta a mota aka nufi da ita hospital ɗin da take awo. Asibiti ne mai kyau mai kuma tsada, tunda suka kai ta su ma likitocin suka kasa taɓuka komai duk da ƙwararru ne a fannin. Shi ya sa suka ba da shawara akan a nufi da ita General Hospital. Suna zuwa aka yi emergency da ita ganin yadda ta wahala sosai. Ganin in har ta ci gaba da yin naƙuda za a iya rasa ran uwa ko ‘yar, shi ya sa suka buƙaci da ya saka hannu. Babu ɓata lokaci ya saka hannu domin shi ma ya fi son matarsa ta samu sukuni. Ba su ɓata lokaci ba suka shiga da ita ɗakin tiyata, cikin ikon Allah suka ciro mata kyakkyawar ‘yarta.
Son kowa ƙin wanda ya rasa. Ba a ɗauki awa guda ba sai ga shi an fito da ita. Hannunsu riƙe da baby tunda suka taho Safwan ya hango su. Ya yi saurin miƙa hannu don a ba shi bebin cike da farin ciki. Ya ce, na san ma mace aka haifa min. Gabaki ɗaya dariya suka yi suna tsokanarsa. Alhaji Modibo kuwa hankalin shi na kan matarsa yayin da Hajiya Nafisa hannunta riƙe da ita, ita ma tata bebin mai suna Laninka wacce ta ɗan yi wayo. Mahmud ne ya kalli Binafa ya ce, Umma, yarinyar nan fa matata ta biyu. Kowa sai da ya dara nan suka bi bayan doctor ɗin don ganin inda aka kwantar da Momi. Suna zuwa aka ba su gado kusa da wasu Fulani. Ita ma matar shi haihuwa ta yi, kuma ga dukkan alamu CS ɗin ita ma aka yi mata. Kowa sai da ya yi wa Inno sannu da jiki, yayin da Inno ta amsa cike da farin ciki tana miƙa hannunta, tana cewa mu ga jinjirar. Bata suka yi tana faɗin masha Allah, sai ka ce ni na haife ta, ita ma kyakkyawa da ita. Murmushi suka yi, Hajiya Nafisa ce ta ce me muka samu ke ma? Miƙa musu Binafa ta ce wallahi ni ma ɗiya mace ce. Karɓar ta tai tana mata addu'a kafin ka ce mai fira tsakaninsu da su Inno ta ɓarke. Kasancewar Kande ce a wajen Hajiya Hauwa sosai suka shaƙu da juna. Har Inno take labarta musu bata taɓa haihuwa ba sai a kan Binta. Kasancewar sunansu ɗaya da Binafa, kuma ta shaida musu an ce ba za ta ƙara haihuwa ba saboda mahaifarta. Sosai su Hajiya Hauwa suka tausaya mata, Kande ta ce Allah ya raya ta. Ai in Allah ya baka mai albarka sai kiga kamar ka haifi dubban al'umma. Amin Inno ta ce kasancewar safiya ce ranar gabaki ɗaya jikinta ya yi mugun sanyi. Ta rasa dalilin haka. Wunin ranar dai sukuku ta yi shi. Ana kiran sallar isha'i za ta ɗauki ‘yarta ta ba ta nono ta ji jikinta ya saki. Sosai cikinta ya kaɗa ta fara duba ta, nan take ta tabbatar da Allah ya karɓi ranta. Komar da ita ta yi ta kwantar tamkar mai rai ta nufi inda Baffa yake kwanciya a asibitin. Nan ta shaida masa cewar ‘yarsu fa ta rasu. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi musamman Baffa da ya ɗaura wa ɗiyar son duniya. Cikin tashin hankali ya ce kin san me za mu yi? Girgiza kai Inno ta yi ya ce ki lallaɓa ki kwanta. Idan har kin tabbatar wa'innan masu kuɗin sun kwanta, ki maida musu da ɗiyarmu ki ɗauko tasu ki fito ki same ni. Na san yadda za mu yi mu fita daga cikin asibitin nan. Inno cike da fargaba ta ce Baffa, kana ganin babu matsala? Kallon ta ya ce haka nake ji a jikina, Inno. A ce shekararmu 13 da aure baki taɓa haihuwa ba, yanzu kuma Allah ya ba mu ya karɓi abinsa, ga shi an tabbatar mana ba za ki kuma haihuwa ba. Me ya kamata mu yi in ba mu yi musaya ba? Ko so kike yi na ƙara aure? Tuni Inno ta tsuke fuska ta ce ka jira ni nan da ƙarfe 10 na dare. Tashi ta yi tana ta ƙiyasta abubuwa da dama a cikin ranta. Tun da Inno ta tabbatar su Hajiya Hauwa sun yi bacci ta saɗaɗa ta je ta ajiye musu ‘yarta. Ta ɗauki Binafa ta saɓa a bayanta ta goya ta. Tuni ta fita daga cikin room ɗin tana faman waige-waige. Duk da aikin da aka yi mata yana damunta amma haka ta daure ta je inda Baffa yake. Tuni suka tattara komatsansu suka nufi hanyar gate ɗin asibitin. Babu wata fargaba. Suka saje da 'yan dubiya. Ba su zarce ko'ina ba sai ƙauyensu da ke Kurfi a jihar Katsina. Tunda suka koma gida Baffa ya hana Inno shayar da Binafa saboda wata manufa tashi, ba tare da Inno ta kawo komai a ranta ba. Ta fara shayar da Binafa nonon shanu mai kyau. Tunda Binafa ta taso Allah ya mata farin jinin al'umma, ta haka ne Baffa ya amfani da wannan damar na ganin sun ja ra'ayinta na damfarar mutane. Ganin ta ƙi amince musu da hakan ta nuna musu babu kyau, ya sa su yin amfani da malami ya rufe mata baki akan duk abin da suka ce ta ringa amincewa. Ta haka ne suka samu lagon Binafa take biya musu buƙatunsu. Ko da wasa Binafa ba ta taɓa kawowa a ranta ba su Baffa ba ne suka haife ta. Ta ba su girma mai yawan gaske a cikin zuciyarta. A ɓangaren su Hajiya Hauwa tun da suka ga gawar 'yarsu Inno kuma ba su ga tasu ba kuma ba su ga Inno ba, suka tabbatar da wannan shirin Inno ne. An yi neman duniya ba a ga su Inno ba, babu su babu dalilinsu. Sosai familin suka shiga ruɗani tun suna saka ran ganin su Baffa har suka cire rai. Lanika kuwa tun da ta taso Safwan yake ba ta labarin Binafa da kamar da suke yi da ita. Shi kenan Lanika ta ɗauki son duniya ta ɗaura wa Binafa tun kafin ta yi ido biyu da ita.
Ba su ƙara jin labarin Inno ba sai lokacin da Kande ta labarta musu da wannan abin da ya faru a yau. Wannan shi ne mafarin cakwakiyar gidan Alhaji Modibbo da su Inno. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.